Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan shiri mai kayatarwa. Muna fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau kuma za mu dani magana ne kan fitacciyar jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wacce ake matuƙar yabawa da halayenta na kirki. Ita ce Hadija, ga kwalliya, ga murmushi, kuma ga iya nuna soyayya ga masoyanta. Hadija kenan, ga haƙuri, ga tawakkali. Masu sauraro, kada mu cika ku da surutu. A yau muna tare da labarin Hadija, wacce aka fi sani da Hadija Mai Numfashi, jarumar Kannywood wacce ta yi fice cikin ƙanƙanin lokaci. Idan aka dubi yadda jaruma ke taka rawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, za a fahimci irin gudunmawar da take bayarwa wajen bunƙasa Kannywood. Hadija Mai Numfashi ta samu karbuwa sosai a wurin masu kallo, inda take da dimbin masoya a Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya. Wannan tarin masoya da jaruma ke da shi ya kasance abin mamaki har gare ta kanta. A cewarta, ba ta taɓa zaton cewa tana da masoya da yawa haka ba, sai da ta ga hakan da idanta. Ta kuma nuna matuƙar godiya da farin ciki ga dukkanin masoyanta da ke ci gaba da goyon bayanta. Masu sauraro, a taƙaice dai, Hadiza Mai Numfashi tana ɗaya daga cikin jaruman da suke ƙara ɗaukakar masana'antar Kannywood a wannan zamani. A ƙarshe, muna kira ga masoyanta da su ci gaba da yi mata fatan alkhairi da addu'o'i domin ganin ta ƙara samun nasara a harkar da take yi. Kuma kada ku manta, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a duk inda kuke domin samun labarai da shirye-shiryen nishadantarwa. Ni ke muku sallama, wassalamu alaikum.